حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Wancan venti din na yayi yawa. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shine darasi na 123 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna dai a cikin watan Zulhijja. Yau nawa ne? Yau 7 ne ko? 7 daren 8, hijira na shekara 1445, daidai da 13 ko 13 ga watan 6, miladiya 2024. Idan ba a manta ba, muna da cikin babu alwalima, babin da yake bayani game da hukuncin walima. Za mu tashi ga hadisi na 8 a babin, hadisin Safiya bintu Shaiba. Malaci an Safiyata binti Shaiba radiyallahu anha, an karɓo daga Safiya diyar Shaiba, Allah ya ƙara mata yarda, annaha qalat, cewa tana cewa aulama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yayi walima ala ba'd nisa'ihi, akan ɗaya daga cikin matan shi, bi muddaini, da mudu 2, min sha'irin, na abincin sha'ir. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi din. Wannan hadisin abin da yake nunawa, na farko shar'antuwar yin walima, na biyu yin walima da abin da Allah ya sauwaƙe ma. Kun ga anan mudu 2 na sha'ir, mudu 2 na sha'ir da su annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan walima din. Sha'ir nau'i ne na abinci wanda mun saba bayani a kan shi. Waɗansu malamai na mai hukuncin alkama, waɗansu na ce a daban yake da alkama. Kamar yadda muka ce, a nan garin ma ana samun sha'ir. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi din. Wa an Anas radiyallahu an, an karbo daga Anas dan Malik, annahu qala, cewa Anas ibn Malik yana cewa aqama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama baina Khaybar wal Madina thalatha layalin. Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna tsakanin garin Khaybar da garin Madina thalatha layalin, dare 3. Yubna alaihi bi Safiya, yana tarewa da matar shi Safiya. Fada'autu muslimina ila walimatihi. Da ya tashi yin walima, ana sai ce sai na je na kira musulmai domin su zo zuwa ga wannan walimar. Fama kana fiha min khubzin, a cikin wannan walimar babu biredi, wala lahmin, ko kuma nama. A cikin abincin walimar ba biredi ba nama. Wa ma kana fiha, ba abin da ya kasance a cikin wannan abincin walimar, ba abin da ya kasance a yayin da aka so yin wannan walimar, illa an amara bil anta'i fa busitat. Ya ba da umarni ne ya ce a kawo kayan shinhiɗa, aka shinhiɗa su. Anta'a shine shinhiɗar da ake yin don da asali da fata ne ake yin abin shinhiɗar. To sai ba da umarni ya ce a kawo abin shinhiɗa na fata, aka shinhiɗa. Fa ulqiya alaiha tamru, sai aka ce kowa ya kawo tallafin shi. Wani ya zo ya zuba dabino, wal aqit, wani ya zo ya zuba cuku, wasam, wani ma ya zo ya ba da kitse. Haka aka tattara abinci, daga baya aka zo aka yi walima. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi din. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin wannan hadisi din na al-Imamu al-Bukhari ne. Wannan hadisi yana ba da labari ne na wani abin da ya faru wanda mun yi bayanin asalin shi a baya, tsakanin auren Annabi alaihi salatu wassalam da kuma Safiya bintu Huyai, wanda muka ce asulinta Daga cikin kabilar Yahudawa take. Da aka ci su da yaƙi, aka same ta a matsayin ribar yaƙi. Dihya ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wasalam cewa ya ba shi damar ya je ya zaɓa cikin kuyangu. Da Annabi ya ba shi dama, sai ya ɗauki Safiya. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba shi dama, sai sahabbai suka yi korafi, suka ce a Safiya bata dace da Dihya ba, saboda 'yan manyan mutane ce, ya kamata a mutunta ta, a darajanta ta, ba wanda ya kamata ya riƙe ta kamar Annabi alaihi salatu wassalam. To shine da aka zo ga Annabi alaihi salatu wassalam, sahabbai kuma suka ba da wannan shawara, sai Annabi ya karɓe ta daga Dihya, sai ya canza mishi. To ita kuma sai ya 'yantar da ita. Bayan ya 'yantar da ita, sai ya mai da cewa wannan 'yancin da ya 'yantar da ita shi ne sadakinta. Wannan yana ganin mun yi bayani sha baya. To da yake ana dawowa daga balaguro, sai sahabbai ke tambayar kansu, waɗanda ba su samu cikakken labarin abin da ya faru ba: Safiyan nan a matsayin sadaka ne Annabi ya riƙe ta alaihi salatu wassalam, ko a matsayin mata take gare shi? Kuyanga ce wadda ya riƙe, ko a matsayin mata ya riƙe ta? To sai mutane suka ce ko ma dai menene, za ta bayyana daga baya. To shi ne ana cikin wannan tahiyar, Annabi alaihi salatu wassalam sai bayar da ita ga mata, aka kimtsa ta, aka shirya ta irin yadda ake kimtsa amarya da shiryawa. To suna kan hanyar dawowa, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tare da ita a dare uku. To daga nan suka fahimci cewa a ɗaya ce daga cikin ummahatul mu'minina. An fahimci wannan? Har ma malaman fiqh suka ciro wani hukunci a nan cewa ba laihi a cikin balaguro mutum ya tare da amaryar shi. An fahimci wannan? Misali, mutum da ya yi aure daga nan Niger, za su je Saudiya da zama. To kamin a kai inda za a ci gaba da rayuwar, ba laihi cikin balaguron ya aka tsaya wani wuri, suka kama hotel misali, ko aka kama wani gida, kamin a isa inda za a je ya tare da ita akan hanya. Wannan ba laifi ba ne, kuma baya daga cikin abin da za a ce rashin mutunci ne ko abin da ya kama da haka. Musamman waɗannan lamurra suna da alaƙa da yanayin ɗabi'ar rayuwar mutane. Akwai abubuwan da aka saba da su al'adance, aka yi su, ba wanda zai ganin kuskurensu, ba wanda zai ganin cewa kuskure ne ko kuma aibi ne. To sannan daga cikin abin da hadisi yake nunawa, an yi walima, kuma walimar ba a kuntata ma kai ba cewa dole sai an yanka dabba, sai an ci nama, sai an ka biredi. A'a, gwargwadon abin da aka samu, cuku da bino, kitse da makamantansu. Sannan wannan ya nuna cewa a gurin walima ana iya taimaka mutum ya yi walima, tun da gaga na Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Anas yake gai, an tattaro abincin ne aka kinta shi aka yi walima. Da haka mutum ya yi aure, kuga yana buƙatar tallafi saboda walima, ko ku taimaka mishi, wannan ba laifi. Ya zo a cikin aiki Annabi alaihi salatu wassalam da kuma aikin sahabban shi radiyallahu anhum. To bayan wannan sai malai ce an rajulin, an karɓo daga wani mutum, min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabbai, annahu qala, cewa wannan mutumin yana cewa: idza ijtama'a da'iyani, idan masu gayyatar ka walima mutum biyu suka haɗu suka gayyace ka a walima a lokaci ɗaya, misali dukkan su walimar za su yi ta bayan magariba ne, wannan ya zo ya ce wane ina da walima bayan magariba, wannan ma ya zo ya ce wane ina da walima bayan magariba. To tawa za ka je, tawa za ka ƙyale? In ya zamanto dole ɗaya ne za a samun yi, in za ka yi duka guda biyu, kaga abu ne mai sauƙi. Wannan yana yi bayan la'asar, wannan yana yi bayan isha'i, kaga babu cin karo. Ko wannan yana yi da sahe, wannan yana yi da dare, ko wannan yana yi yau, wannan yana yi gobe, babu iskali. Amma sai lokacin ya zamanto ɗaya ne kuma ba ka iya haɗa su, sai ya ce to fa in sabaka ahaduhuma, idan ɗaya daga cikinsu ya rigai zuwa, fa ajibil ladhi sabaqa, ka fara karɓan kiran wanda ya rigai zuwa. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, ya ce wa sanaduhu da'ifun, isnadin shi mai rauni ne, saboda a cikin shi akwai wani mutum da ake ce ma Abu Khalid Ad-Dalani. Wannan mutumin malamai na da maganganu a kan shi. Me a wajenka?
Fa ajib aqrabahuma baban. Yawwa, idan mutum biyu suka taru, tsallakewa ne akwai shi guri na. Fa ajib aqrabahuma baban, wanda ƙofar shi ta hi kusa shi zaka karɓa ma. Misali, makwabtanka ne guda ga ƙofar ka ga tashi, ɗayan kuma akwai gida uku tsakaninka da shi. To aqrabahuma baban, wanda yahi kusa shi zaka karɓa ma. Fa in sabaka ahaduhuma, amma idan ɗaya ya rigai zuwa, misali wanda yake nesa shi ya rigai zuwa kafin na kusa ya zo, ya ce fa ajibil ladhi sabaqa, to ka karɓi kiran wanda ya fara zuwa. To wannan hadisi din da'ifi ne, saboda cikin isnadin shi akwai wannan Abu Khalid din Addalani, wanda aka yi sani da Yazid ibn Abdurrahman Addalani, wanda mashhurun ne bi kunyatihi. Amma da ya ce ar-rajul, daga wani mutum, wannan ba matsala ba ne. Shi sahabbai, sahabi ko an gaisu shi ko ba gaisu shi ba, duk ɗaya ne, saboda dukkan sahabbai mutanen kirki ne, adilai ne. Allah ya hukunta adalcin su a Qur'ani da annabin shi alaihi salatu wassalam a cikin hadisai ingantattu. Da haka ba nan ba ne mas'alar take. Malamai sukan ce tun da wannan hadisi bai inganta ba, ya za a yi? Sai sukan ce akwai ɗaya hadisi da ya zuwa Sahihul Bukhari, hadisin Aisha, wanda shi asulin shi yana magana ne game da ba da kyauta ga makwabta. Suka ce tun da wancan hadisin bai inganta, muna iya aiki da abin da wannan hadisi yake nunawa, cewa in kana da abinci da za ka kai ɗagiya ko kyauta ga makwabta, to ka fara da wanda yake kusa. To sai suka ce to za mu yi ɗauka daga nan cewa makwabci na kusa ya yi haƙƙi sama da na nesa. Ki da ya wayi gari da makwabci na kusa da makwabci na nesa sun gayyace ka walima kuma a lokaci ɗaya, kuma ba ka iya haɗa zuwa guraren guda biyu a lokaci ɗayan, to sai ka je wanda ya fi kusa da kai. Amma in ya zamanto za ta sauka gare ka, ka zo nan ka yi 'yan mintuna ko ka yi wani ɗan lokaci, sannan ka koma wajen wancan ka je ka yi wani lokaci, in za ka iya haɗawa wannan sai ka je guda biyu ɗin duka. Wa Abi Juhaifa, an karɓo daga baban Juhaifa radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la akulu muttaki'an, ni ba na cin abinci a gishirce ko a kishingide. Abinda ake ce ma kishingida ko ya gishirta shine gwiwar hannunka ka ƙawata ka dogara a kanta. An fahimci wannan? To wannan shi ake ce ma kishingida. To annabi alaihi salatu wasallam ce shi baya cin abinci haka. To kaga nan ba hani ba ne, ba ce ai jama'a kar ku ci abinci a haka, amma ya ce ni ba na cin abinci a haka. Wannan me yake nunawa? A haramci ko kyamar haka. Haramun dai ba haramun ba ne, amma mafi karamcin abin da zaka iya samu ka ce tarkuhu aula, ko ka ce makaruhi ne, ana kyamar haka saboda annabi alaihi salatu wasallam yana kyamar shi. Ko musamman matsayin ka na musulmi mai koyi da annabi alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, to sai zaman to kai koyi da annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan. An fahimta? Da haka wannan shine inni ko kuma la akulu muttaki'an, ni bana cin abinci a kishingide. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Waɗansu malamai suna fassara ittika'i da dogaro, cewa kada ka ci abinci kana dogara da wani abu. Gini kan wannan sai su ce kada ka ci abinci ka dogara da hannunka. Akwai malaman da ke mishi fassara haka. An gane dogaro da hannu? Kamar idan ka zo ka daho hannunka haka kana cin abinci. Shi za ka ga da yake wannan fassarar akwai ta gurin malamai, shi za ga so da yawa iyaye ana cin abinci in ka dogara ga hannun nan sai ga sun hana ka, saboda akwai malaman da aka suka fassara wannan hadisi ne. Waɗansu malaman ma sun fassara shi da harɗe, zamanta makila ha haka waɗansu malamai suka fassara shi, amma wannan fassara ta Khattabi ce, malamai ba su karɓe ta ba, suka ce tana nesa da ma'anar hadisin saboda babu dogaro a ainihin cikinta. Su Ibn Qayyim da makamantan daga cikin malamai sun yi bayanin me yasa annabi yake kyamar cin abinci haka alaihi salatu wassalam.
Suka ce saboda awa bai da yawa, daga ciki abincin bai hucewa yadda ya kamata, kamar za ka wahalar da injunan jikinka wajen wannan cin abincin. To amma idan ba haka ba, duk wani yanayi da zaka ci abinci ciki wanda shari'a bata haramta ba, wanda ya dace, to ba a hana ka kai irin wannan zaman ka ci. Shi yasa zaka Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya saba an kawo nama, yana cin abinci sai gurhwana. An san gurhwano ai ko? Sai gurhwana yana cin abinci. Sai ga wani mutumin ƙauye sai yake cewa wannan wani irin zama ne Annabi yake haka yana cin abinci alaihi salatu wassalam? Sai ce inna Allaha ja'alani abdan kariman wa lam yaj'alni jabbaran anidan. Yace ni a siffa ta Allah ya yi ni bawan shi mai karamci, ba mai girman kai ba da son nuna isa da ƙasaita ko ɗaga hanci. To sai malamai suka ce idan wani uzuri kamar yanzu marashi lahiya, wanda rashin lahiya ya kai shi ya ci abinci a gishirce, in ba haka ba zai iya ci abinci ko sauransu, to kaga wannan ko haramun ne, ai lalura na halatta, tana halatta haram. Wa an Umar ibn Abi Salama, an karɓo daga Umar dan Abu Salama, annahu qal, Umar yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana ce mini ya gulamu, ya kai wannan yaro, sammillaha, in zaka ci abinci ka yi bismillah, wa kul bi yaminika, sannan ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wannan Umar dan Abu Salama, Abu Salama ɗin nan dai da kuka sani, wanda Ummu Salama ta yi zama ƙarƙashin shi kamin ya rasu, daga baya Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam. To wannan ɗaya ne daga cikin 'ya'yan shi. A yin ba kuma ta kamar yadda muka saba bayani, lokacin da Abu Salama ya rasu, Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da Ummu Salama da sauran musulmai cewa in ka samu mutuwa kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ta yi wannan addu'ar, ta ce a ranta kuma tana tambayar kanta ina za ta samu miji irin Abu Salama, wanda gaba ya Annabi alaihi salatu wassalam ya turo cewa yana son ya aure ta. Sai ta ba da uzuri guda uku. Ta ce tana da uzuri guda uku. Uzuri na farko, tana da 'ya'ya, 'ya'yan nan guda huɗu, 'ya'ya har guda huɗu. Daga cikinsu akwai Salama, akwai Umar, akwai Durra, wace ce ɗayan? Zainab. Guda huɗu kenan. Da haka tana ganin cewa ba za ta iya aure ba saboda tana da 'ya'yan nan guda huɗu, wanda ba lalle ba ne a al'adar maza da aka sani ya iya karɓar 'ya'yanka guda huɗu, kuma in ta bar su akwai matsala saboda wa zai kula da tarbiyyar su da sauransu. Ta ce sannan na biyu, ta manyanta, shekaru sun sha. Sannan na uku, ta ce tana da kishi sosai, tana da zahin kishi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mata amma game da cewa kina da shekaru, wannan ba matsala ba ne saboda ni na girme ki. Kenan duk abin da kike gani na yawan shekaru na wai sun ɗara naki. Na biyu, yawan kishi, zan miki addu'a. Kuma ya haɗa mata da wata addu'ar da ya bata, ya ce ta rinƙa yi saboda maganin kishin. Sannan na uku, ya ce mata ‘ya'ya na kowa ne, ‘ya'yanki ‘ya'yana ne. To sai ya zamanto a ƙarƙashin Annabi yaron suka taso alaihi salatu wassalam. To dan ka ƙara fahimtar cewa a gidan shi suka taso, a hannun shi, har ga Umar nan ma yana mishi tarbiyya, yana koya mai ladubba na mu'amala. Na ɗaya yake ce mishi ya gulam, ya kai wannan yaro, san milla. Kamar asali abin da ya faru a hadisin shine ya ce an ka abinci ne ana ci, ya ce sai saka hannun shi, hannun na ta yawo cikin kwano, ya ci gaban wancan, ya ɗebo can, irin ɗabi'ar da aka sani dai ga yaro kamin a saita mishi abubuwa. To shi ne sai Annabi alaihi salatu wasalam da ya ga wannan sai ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, sammillah, in za ka ci abinci ka yi bismillah. Kaga ya gulamu ɗin nan Wannan wani salo ne na at-talattuf. An fahimta? Lokacin da za ka yi mutum magana, akwai kalmomin da in kai aiki da su za su isar da saƙon nuna so ko tausayi ko ƙauna ga mutum. Yanzu idan ka za ka yi ma mutum magana ka ce mishi abokina, kaga wannan kalma akwai saƙon da za ta isar mai na cewa kana jin kai da shi abu ɗaya ne. To sai Annabi ya ce mishi ya gulam, ya kai wannan yaro, kamar yadda Annabi Ibrahim yake ce wa mahaifin shi ne ya abati. An fahimta? Wani lokaci zaka ga Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi ma yara alkuniya. Yaro yana ƙarami ba ma girma ba, ballantana a zancen yayi aure ko ya yi, sai ya rinka kiran shi da baban kaza. Kamar yadda ya ce ma ɗaya daga cikin yara ya aba Umair, ya kai baban Umair, ma fa'alan Nughair. Da kuma wata yarinya da ake ce ma Ummu Khalid, Annabi yana kiranta, ya ce yarinya ce yake ce mata ya Ummu Khalid, ya ke uwar Khalid. Asali abin da ya faru, kamar yadda ya zo a Sahih Bukhari, waɗansu kaya Annabi ya samu mai kyau alaihi salatu wasalam, sai ya ce wa kuke ganin ya dace mu ba kayan nan? Sai ya ce a, ya ce akwai Ummu Khalid, ce ku je ku zo da ita. Sai aka je aka ɗauko ta, wanda wannan ke nuna maka yarinya ce. Aka zo da ita, ya sanya mata kayan suka yi kyau, ya ce haza sana ya Umma Khalid, ai wannan sun yi kyau ya ke Ummu Khalid. To hatta girma tana tuna da wannan abun, har tana rawaito shi. Wanda kaga ba yaro kyauta ko ka rinka ɗan raha da shi, kana mishi wasa da sauransu, wannan na sa yaro ya soka. To kuma yaro yana da ta ɗabi'a, in ya soka koyi yake yi da kai, kuma in ya soka duk abin da kake yi zai so shi, in kuma ya tsane ka, da kai da abin da ke gare ka duk tsanku yake. Kamar yadda na saba da misali, idan kana malami, in kana munana mu'amala ga yara, kana tsananta musu, to ba kai kadai za su tsana ba, da kai da karatu duk tare za su tsane ka. Ta yadda ko an cire shi daga makarantarka ko an kai shi wata makaranta bai son ta. To Annabi alaihi salatu wasalam daga cikin ɗabi'un shi yakan jawo yara a jika da irin abin da yau in ka yi shi a gaban jahilai za su iya maka ma inkari. Zai zo sallah, yana da mata a gida, da ya mutu nawa ya bari? Tara. Amma zai bar matan a gida ya ɗauko yarinya mace ya zo da ita masallaci alaihi salatu wassalam. Kuma ba wai zuwa da ita masallaci kadai ba, a cikin sallan ma ɗauke da ita yake, saboda nuna mata so da ƙauna, kada ma ya zamanto tana sallah tana aje gaban shi ta yi kuka ko ta damu, a cikin sallar ma ɗaukar ta yake. Me kake tsammani ya illi mai hito sallar isha'i ko magariba da yar shi aka yi iƙama yana riƙe da ita? Ha? To Annabi haka yake alaihi salatu wassalam. Ku dubi sallah, haƙƙin Allah ne, ko ba haka ba? Rukuni ne daga cikin rukunin addini, amma a cikin ta ma yana ɗebe mai yara kewa a cikin sallah ɗin. Ya yi sujada wata rana, ɗaya daga cikin jikokin shi Alhassan ko Hussein, Annabi ya yi sujada, yana sujada kawai sai ya ɗale ya hau bayan shi. Mutane na ta jira. Wani sahabi ya ce da ya ga abin ya jima can ya ɗago kai ya ce ga me yake faruwa? Ya ce ko da ya ɗaga kai sai ya ga yaro ne sama Annabi alaihi salatu wassalam. Haka yi da sallah, wanda ba su ga me ya faru suka ce Annabi lahiya, an yi sallah kai sujada mai tsawo da baka taɓa yi ba, ko wala Allah kana cikin sallah ne wahayi ya zo ma, ko wani abu ya faru? Ya ce ba abin da ya faru, wannan jikan nawa shine ina sallah na yi sujada ya hau bayana, ni kuma ba ni so in yanke mai hanzari, na bar shi sai da ya gama wasa, da ya sauka gaban kan shi ya ji ta ishe shi sannan na ɗago. Dan Allah yau in liman yayi wannan mi za a kalle ka? Yanayinmu a tarbiyya ya sha bamban da irin na Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu ba wai a masallaci uwa a gida da za ta yi sujada ‘yarta ko ɗanta ya hau, za ga ta jawo shi ta wurgo shi, ƙarshen ta ma ta nasa da tsohon sallar, tunda ta jawo shi ta yada shi ya haɗi ya wuncile ya hushe da kuka. Yanzu duk sallar ta rikice mata ma. Hudu ba ana cikin huɗu ba, Annabi alaihi salatu wasallam yana kan mimbari sai ya hangi Alhassan da Husaini suna tahi, sun sa kaya suna tai suna tuntuɓe, tunda kayan manya ne suka sa. Sai ya yanke huɗu ba. Ka dubi girman huɗu ba.
Ya yanke huɗu ba, ya sauko, sai da ya zo ya ɗauko su ya aje shi kusa, sannan kuma ya ci gaba da huɗu ba, saboda ɗebe ma yaro kewa da nuna mishi so da ƙauna. Ba za ka taɓa samun irin wannan a gurin wani ba annabi ba alaihi salatu wassalam. Zai isko yara suna wasa kan titi, ya tsaya ya musu sallama. An fahimci wannan? Wani lokaci ma har ya rinka wasa da su, ya kama kunnen wani, irin kaɗan kama kunne kaɗan murmura haka. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya biyo zai huce, sai ga Hasan. Ko da ya gan shi sai ya zabura kamar ya kama shi, sai ya gudu, yayi nan, Annabi yayi nan. Irin yan wasa korayen nan da ake yi da yara, har ita Annabi yake yi alaihi salatu wasalam. Shi yasa in ya dawo daga balaguro, yara tarban shi suke. Da an ce ya Annabi ya dawo daga balaguro, yana kan bakin gari, sai ga yara da gudu. A fahimci wannan? Shi ma in ya gansu ya murna, ya ji daɗi. Ko lokaci ya ɗauki wanda ya zo a ɗauke shi ya ɗora shi kan raƙumi gaba, ya ɗauki wani ya ɗora a baya, saboda nuna musu so da ƙauna. Shi yasa duk yaron da ya zauna da Annabi alaihi salatu wassalam, sai kaga ya ɗauki ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam. Ka dubi Anas. Anas ya ce wata haka kawai Annabi ya kira shi, ya ce mishi, zuwa aike ka zuwa guri kaza. Ce a gaskiya ba zan je ba. In kai ne, ya za ka yi a matsayinka na liman ka kira ɗanka, ko a matsayinka na babba ka kira yaro, kai wani zaka ce a gaskiya ba zan je ba? Ya ce duk da haka a ran shi yana da niyyar in ya gama yan wasannin shi zai shi. Ya ce can Annabi alaihi salatu wasalam sai ya haɗu da shi, ya ce kai Anas, ina inda na aike ka? Sai ya ce zan je. Amma kuma duk da haka bai zage shi ba, bai dake shi ba. Anas ya shekara 10 ya a hannun Annabi alaihi salatu wasalam, shekara 10. Ya ce bai taɓa ce mai danni kai kaza ko danni ba kai kaza ba. To ballantana a zancen ya dake shi, ba taɓa yin wannan ba. Ya ishe ka ka saka ma yaro ya soka. In ya soka, duk abin da ka ɗora mai kawai zai bi. Tarbiyya ba shine zazzara ido ba, ka hirgitar da yaro da ya ganka ya rude, ba shi ba ne tarbiyya. A fahimci wannan? Kuma tarbiyya ba shi ba ne kai ta lelen yaro har ya zamanto ko yayi kuskure duk a gurin ka ɗaya ne. Wannan ba shi ba ne tarbiyya. Da haka Annabi ya ce wannan yaro, ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, sammillaha, ka yi bismillah gurin cin abinci. Da wannan malamai suka ce yin bismillah a wajen cin abinci wajibi ne, dole ne kai. Kuma ta mutum guda ba ta isa, tunda inda ta mutum guda na isa, ai tawaga ce ke cin abincin ko jama'a ne ke cin abincin. Annabi ya yi bismillah alaihi salatu wassalam, manyan sabon da ko sun yi bismillah, amma shi yaron bai yi ba, shi yaron bai yi ba. Da haka ya ce mishi kai bismillah. Sannan daga cikin abin da ke ƙara tabbatar da cewa in za a yi abinci ta mutum guda ba ta isa, kowa sai ya yi bismillah. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a cikin Jami'ut Tirmidhi, su da sahabbai suna cin abinci, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo. Ana ɗan cin abinci hankali gwan cikin natsuwa, yana zuwa ya kwashe shi a loma biyu ya ida. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ama innahu ko amma innahu law samma laka faku. Ya ce wannan da ya yi bismillah da abincin nan zai ishe ku, amma bai bismillah ba. To kaga tare da cewa sahabban da kenan sun yi bismillah, amma da yake shi da ya zo bai yi bismillah ba, to sai da Annabi alaihi salatu wasallam mishi inkarin yi shi bismillah ɗin nan. Da ga ya zo za a ci abinci, kowa za a yi bismillah. Kaga wannan sabanin in sallama ce, in kuna tahi a jama'a, in mutum guda ya yi sallama ya wadatar. In kuka yi ma jama'a sallama, in mutum guda ya karɓa ya wadatar. Sannan ya ce wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Wannan sai nuna wajabcin cin abinci da hannun dama. Haramun ne ka ci abinci da hannun hagu. An fahimci wannan? Ko menene za ka saka a bakinka, ko abinci ko abin sha, babba ko ƙarami, mai yawa ko ɗan kaɗan, da dama ake. Wanda yana daga cikin abubuwan da za ga mutane da yawa na da sakaci a kai. Za ka ba mutum shayi kawai kaga sai ya kwarara da hannun hagu. To in kuma kana so ka gane cikakken marashi tsari ne, to ba shi biredi da shayi, to nan ne za ka sha mamaki. Za ka ko dai ya riƙe shayin da hannun dama, biredi da hagu, ko ya riƙe biredi da hagu ko shayin da hagu, duk yadda aka yi guda zai riƙe ya. Alhali abu ne mai sauƙi, duk da dama za ka yi. Ka ciri biredin da dama ka aje, ka ɗauki shayin ka kora, ko in ka cira da dama ka maida a hagu, ka sa wannan da dama kuma ka sha. Mai sauƙi ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya wani mutum ya zo yana cin abinci da hagu, Annabi ya ce mishi kai ka ci da dama, alaihi salatu wassalam. Ya ce ba ni iya. Ya ce mishi lastata'ta, Allah ya hana ka. Tunda kaga ya nuna girman kai. To daga lokacin hannun shi ya kage, ya lalace, bai sake amfani da hannun shi ba, saboda ya ma annabi kankan ba. Amma ba ga wani yana ganin wai wayewa ne, an baka shayi ko an baka ji ko an baka ruwa ka sha da hagu. Ga mutum da girman shi da wayo, wani ma har da hurhura, amma za ka ga ɓangaren dama da hagu ɗin nan da nan mutum ya haɗi. Asali abin da aka ka'ida shine duk abin da alheri ne ko albarka ne ko tsabta ce, to da dama ake yin shi. Kamar kaga ci da sha ko bayarwa, za ka miƙa mutum wani abu ko za ka karɓi wani abu, duk wannan da dama ake. Amma duk abin da shahi ƙazamta ko najasa, to da hagu ake. Kamar kamun ruwa, kamar hidda majina ko cire wata ƙazamta, wannan duk da hagu ake. Kuma ko da mutum bai yi, kana iya kai mishi tarbiyya yi. Ka miƙa mai wani abu sai ya miƙo hagu sai ka hana, sai ya miƙo dama sai ka bashi. To in kana mishi wannan yau da gobe, wannan yau da gobe, yau da gobe, za ka ga an wayi gari mutuma ko dai bai zan mai ɗabi'a gaba ɗaya ba, kai kam da ka zo miƙo mai wani abu zai tuno. An fahimci wannan? Da haka ba a yin sakaci kan irin waɗannan ababe. Ya ce wa kulmin ma yalika, ka ci a gabanka. Wato yalika shine abin da yake gabanka. Wannan malamai sukan ce yana da halayya guda biyu. Hali na farko, ya zamanto abincin da kuke ci ɗin nan kala guda ne, iri ɗaya ne. Kamar misali dabino ne a faranti, ko shinkafa ce misali zallarta, da wanda ke gabanka da wanda ke gaban wani duk iri guda ne. To a nan waɗansu malamai na cewa duk inda ka kai hannunka bai da matsala, saboda abincin kala guda ne. Amma in ya sha bamban, misali abinci ne shinkafa da nama, gaban wani akwai tsunke, to ga kana kai hannunka za ka zalunce shi ne. An fahimci irin wannan? To irin wannan baka taɓawa. Abin da ya sa malamai suke cewa idan abinci kala guda ne kana iya kai haka, ko ya zamanto in ka san in kai ba za a yi, kamar wanda za ku ci abincin da shi, in ka yi haka baya da matsala kan wannan. Suka ce annabi alaihi salatu wassalam, Anas ibn Malik yana cewa sun taba zuwa su da annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, suna cin abinci, ya ce sai ga annabi yana bibiyar addubba, abun nan da aka sa ciki, me ake ce mishi, duma. An fahimci wannan? Yana bibiyar duman a cikin kwano. To kaga sai malamai suka ce to haɗa hadisan shi ne idan abincin kala ɗaya ne ba laifi, amma in ya sha bamban to ba za ka yi haka ba. Ko kuma ka ce in ka san in ka yi wanda za ka yi ma haka ba zai damu ba, to ba laifi ba ne. An fahimci wannan? Ku dubi yadda shari'ar musulunci ke son tsara ababe. Ko abinci ba ka so, ba a so ka zalunci wani. Ko abinci an zo ana ɗaukar tsinke guda guda, kana haɗa hudu kana turawa. To wannan saboda yana zubar da ƙimar mutum. Daga cikin abubuwan da ke sa a gaggauce mutum ya rena ka, ka nuna son ci da zalama ga mutum gab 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 kamar an kwance sa saboda ya ga abinci, to nan da nan kimar ka za ta zube. Da haka sai ka bi a hankali, sai ka tsare mutuncinka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. Sannan kun ga wannan hadisi yana daga cikin abin da yake nuna wa malamai sukan ce, kamar yadda muka taɓa bayani, cewa daga cikin rukunnan tarbiyya akwai gharzul qiyam, dasa wa mutum alheri, kamar koya wa mutum ababen da suke alheri ne. Ikaza mai kyau ne, ikaza mai kyau ne, ikaza mai kyau ne. Sannan kuma akwai tashihul akhta, gyaran kuskure. Idan yaro ya kuskure ya yi kaza, sai ka ce kaza da kai ba daidai ba ne, ikaza. Wannan duk yana cikin babi na tarbiyya. Kuma musamman annabi alaihi salatu wassalam wani lokaci in ya hana yaro abu, to sai ga ya mishi bayanin me yasa ya hana wannan. Alhassan ya ɗauki dabino, an zo an zube dabinon zakka, sai ya kai hannu ya ɗauko zai ci, sai annabi ya riƙe alaihi salatu sai ce mishi kada ka ci.
Kai baka san mucin zakka haramun ne gare mu. Kaga ya hana shi cin dabino alaihi salatu wassalam, sannan ya yi mai bayanin dalilin da ya sa ya hana shi. Ya samu ilimi cikakke kenan. Luqman Alhakim lokacin da ya ce ma shi la tushrik billah, kada kai shirka, sai dai mai bayani me yasa. Yace inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. To in ba ka yi ma yaro irin wannan bayani, shi ke sa in ka hana shi abu wani lokaci sai ya ƙi gamsuwa da haninka. Saboda mu rinka tuna cewa akwai bambanci tsakanin ƙwaƙwalwarmu da lisahinmu da na yaro ƙarami. Idan yaro ya hau can saman katanga, shi a gurin shi me yake yi? Wasa yake yi, yana holewa ne, yana jin daɗi, yana murna. Amma kai da ka san me kake yi, ka san eh, wasan nan mata'un qalil, ɗan jin daɗi kaɗan ne, amma in ya kubuto zai zama mai matsala. To in ka ce mishi sauko, to ya kamata ka mishi bayanin me yasa ka ce ya sauko. Sauko saboda daga nan zaka iya faɗowa, in ka faɗo hannunka zai iya karyewa, wuyanka zai iya karyewa maka mutu. To kaga yanzu ya fahimci eh, duk da an hana shi ya ci gaba da abin da yake so, amma an gaya mai illa. Amma sauko kawai sai ka juya, to kawai abin da zai shi a ran ka hana shi ya more ne kawai, da haka zai koma. An fahimci wannan? Wannan biya da gaskiya abubuwan da ya kamata iyaye su rinka kula da su a babi na ainihin tarbiyya. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, haka ne, an garbo daga Abdullahi bin Abbas, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam, utiya bi qas'atin min tharid, an kawo mishi abinci na tharid, wanda shi ne alkisra wanda kuka sani ɗin nan ne. Faqala, ya ce kulu min jawanibiha, ku ci ta gehen kwanon ko ta gehen abincin, ɓangaruruwa ɗin. Wala ta'kulu min wasatiha, kada ku ci a tsakiya. Fa innal barakata, saboda ita albarka, tanzilu fi wasatiha, tana sauka ne a tsakiyar abincin. Wannan hadisin sai nuna cewa daga cikin ladubbancin abinci da mustahabbanci, ba a cin abinci daga tsakiya, wanda ma ana fara ne daga gehe da ɓangaruruwa, sai in ya zamanto abin da ke tsakiyan ba shi ba ne a gehe. Kamar yadda muka ba da misali ɗazu, ya zamanto abinci ne an zuba nama a sama, kuna buƙatar ku ci nama, to kuna ku ɗauko naman ku dawo da shi baya. An fahimci wannan? Amma in ba haka ba, asali cin abinci daga tsakiyar kwano wannan an hana shi. Sannan ka duba a hankalci, wannan ɓata abinci yake. Idan ka zo misali kai ta ci daga tsakiya ka bar gehen, in wani ya zo daga baya za ka zai kyamaci abincin. Saɓanin in gehe kake ci kana kai tsakiya, galibi in mutum ya zo ba zai je ba ya kyamace shi, kamar yadda muka saba al'adance. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ta'aman qattu, ko so ɗaya annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa aibata wani abinci ba. Wato rayuwar annabi alaihi salatu wassalam cike take da darussa. Wato abinci in bai mishi bai ci, amma kuma bai aibata shi. To ka auna wannan da yadda mu muke a yanzu. Za ga wani in bai son abinci, to kai da ke son shi ma sai ya hudda shi a ranka, ya kama naƙadi, ya kama kushewa, sai ka ji kai ma ya hita ranka. Annabi alaihi salatu wasalam gidan shi ya shigo, an dafa damu ko an gasa damu, an yi shi mai shuyi, an aji. Ya zo ya kai hannun shi zai ci, sai aka ce ai gaugawa a gaya mishi naman menene. Sai aka zo aka ce mishi naman nan na damo ne alaihi salatu wassalam. Sai ya riƙe hannun shi bai ci ba. Su Khalid bin Rabi suka ce ya Rasulullah, cin shi haramun ne? Ce a'a. Ya ce ba haramun ba ne, sai dai ni ɗabi'ar mutane na, wato ɗabi'ar shi da ya taso a ciki, al'ummar da ya taso, ƙabilarsu ko danginsu ba sa ci irin wannan naman. Iyakacin abin da ya yi kenan. Khalid sai ga tun da annabi ba zai iya ci ba alaihi salatu wasalam, shi sai ya shayo kwanan ya ci abincin shi. An fahimci wannan? Da haka in baka so abinci ba sai ka yi bata shi ba. To musamman idan aka yi kuskuren miya a gidanka, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin da ne malam zaka ga kunhuwar baki da kwaɗa. An fahimci wannan? Wani malami ne yake cewa, ya ce yayin da ya zama to annabi bai aibata abinci alaihi salatu wasallam, ya ce ya kai abinci a gidan shi, ya ce in ya ji akwai matsala sai ya ce to hadisi dai yayi magana. To ya ce da ya ga haka an san akwai matsala. Tun bai son ya kushe kar ya saba ma abin da annabi yake alaihi salatu wassalam. Amma ka ba da labarin abin da aka samu na kuskure dan a gyara, wannan ba matsala ba ne shi. Aibatawa daban, gayin kuskure a gyara kuma daban. Kai ta aibata abu, kai ta kushe shi, wani ma za ka zagin abincin yake ko abin da ya kama da wannan. To wannan dai kuskure ne wanda annabi alaihi salatu wasallam ɗabi'ar shi bayan wannan. Kana idza ishtaha shay'an akalahu, ya kasance idan yana sha'awar cin wani abu zai ci, wa in karihahu tarakahu, in kuma ya kyamace shi shikenan zai bar shi. Wa an Jabir radiyallahu an, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu wa an abi an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la ta'kulu bishimal, kada ku ci abinci da hannu hagu. Fa inna shaytana, saboda shi shaydan, ya'kulu bishimal, yana ci ne da hannu hagu. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kenan duk wanda yake ci ko yake sha to kana koyi ne da shaidan. Wato shaidan shine abun kwaikwayo gare ka. Amma in sunnar annabi alaihi salatu wassalam zaka bi, to zaka ci abinci ne da hannun dama ba da hannun hagu ba. Shi za kuke gani uwaye, musamman iyaye da kakanni, za ga da yawa ba su yarda da mutum ya zamanto mai aiki da hagu, ba su yarda. Musamman mace a ce tana da huwa ko tana abinci tana aiki da hagu, zaka ba su yarda saboda aibi ne. Balma in ko a gurin biki aka zo aka zauna aka ga ta sa hannun hagu, zaka duk za su wace su bar mata abinci saboda nuna mata cewa wannan abun kuskure ne ta gyara. To amma yanzu tunda turanci ya shige mutane, ta yana ganin sun waye, daga mutane gaban jama'a ma da gangan ma yake ci da hagu don ya nuna shi a'a kan shi a buhu yake. Yawa, don ya nuna shi kan shi a buhu yake, bai waye ba. Saboda wannan ba wayewa ba ce. A hankalce hannun da zaka hidda majina da shi, hannun da da shi kake hidda kazamta, hannun da da shi kake kama ruwa in ka je ka tsugunna, kuma ka zo da wannan hannun kuma kana cin abinci, kaga wannan ai babu wayewa a ciki, jahilci ne. Shi yasa Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah aka taɓa tambayar shi me hukuncin mutum ya rubutu da hannun hagu, ya ce makaruhi ne, ana kyamar haka. Ce me dalili? Ya ce saboda Allah ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Wani istinbati ne ana ya ce Allah ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam kamin sauka alqur'ani ba kasance kana rubutu ba da hannunka na dama, inda ko an same ka kana rubutu da lokacin da ka zo da ƙur'ani mushrikai za su yi shakku cewa kai ne ka rubuta ƙur'ani. Sai ce in kun lura ayan nan da Allah ya tashi bayanin rubutu ga annabi alaihi salatu wasallam sai ce baka rubutu da hannun dama, saboda da hannun dama ake rubutu, ba a yi da hagu. Shine sai ya ce to malam in mutum ba hage ne, ya ce sai ya koma ba dame mana. Kamar wani ya so ya kame falsafa, ce to malam in mutum ba hagu ne, ce a to sai zan ba dame, sai ka koma yi da dama. Wannan ya hi dacewa da tarbiyya da ladabin musulmi. Wa ana Abi Qatada, an karbo daga Abu Qatada radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku ya zo yana shan wani abu, fala yatanaffas fil ina, kada ya rinka sheda cikin kwanan da yake sha. Saboda na ɗaya in ka tsaya yin sheda a ciki, ta yi kana da wata cuta wadda iskan hancin ka yake hurzowa, kaga ka saka ta a kwanan kenan. Ko kuma ya zamanto a cikin hancin ka akwai wata kazamta wadda yin sheda a cikin kwanan zai iya sa ta hwada a ciki, wanda duk abin da ke cikin kwanan in mutane sun ga wannan abin ya hwada na kazamta ba mai sha'awar cin shi kuma. To da haka sai ya zamanto mutum ka tsaya ka yi sheda a waje.
Shi yasa kamar yadda muka karanta da ku a Shama'ilul Muhammadiyya, Annabi alaihi salatu wassalam in yana shan ruwa so uku yake tsaya hutawa. Ya sha alaihi salatu wassalam, in ya sha ya sha, ya sauke kwano, ya tsaya ya huta, sannan ya ƙara ɗora karo na biyu alaihi salatu wassalam, sannan ya sauke, sannan ya ƙara sha karo na uku. Ya ce saboda yin haka ɗin yana da amfani guda biyu: ka yi hutawa ka ƙoshi, sannan kuma ya yi sauƙin sabka da hucewa. In ka aza kwano ka ƙi saukewa, kwal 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 kwal, za ga babu hutu a ciki, sannan hucewar za ta iya wahalar da kai. Amma in ka ɗan sha, ka tsaya ka huta, sannan ka ƙara ka huta, ka ƙara ka huta har sau uku, haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Shi yasa malamai suke cewa ko da abun a ruhe yake, kamar yanzu kana shan ruwa a cikin kwalba ko kana shan lemu cikin kwalba, to kaga nan duk da in kai sheda baka sauke ba, duk da in kai sheda baka sauke ba, ƙazanta ko ciwon da akwai bai shiga ciki, amma dai zancen cewa wannan ya sa ka sha ruwa ka ji daɗi ka samu hutu, kaga wannan zai kore samun wannan damar. Daga cikin ababen ban mamaki da muke gani yanzu wanda ake ma ɗalibai a makarantu, a sa yara konkur ɗin shan koka ba tare da sun sauke ba. Kaga wannan ya ci karo da sunna. A zo a ce to shikenan, ga wata kyauta an ashe, a ba mutum lemu a kwalba, a ce wanda zai shanyewa gaba ɗaya bai sauke ba. Yana ganin kun saba ganin irin wannan ko ana yin wai konkur ne. Wannan ya ci karo da sunna. Wannan ya ci karo da sunna.